Masu kallo, kamar yadda aka saba, suna Abubakar Adam Fituwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanzu kuma kamar yadda kuke gani, ina tare da ɗaya daga cikin jarumai daga ɓangaren Gurmaɗa, Bahagon Ali Kansila, amma ƙaramin wanda a hira ta ƙarshe da Bahagon Ali Kansila ƙarami ya game in akwai abin da ya tsana a duniya shine, kun san na ce tsana, kun san me nake nufi, a filin gaba, wato Jamus. Ya ce babu sulhu, babu kayan sulhu. To amma a wannan zama, saboda ganin ya zauna a jihar Katsina kuma ya yi yaƙoƙi, an buge ya buge, nake so in ji cewa shin zaman shi da cikin Jamawa ya sauto ko kuma har yanzu yana nan gida a wato akan bakan shi? Kila kuma irin dukan da ya sha ya natsa ya dawo hayyacin shi, yanzu sun samu sulhu da arewatawa, ko ya ake dai? Babu Ali Kansila, barka da kasancewa da kai.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka Jamilu AA Hunta. Wai AA Hunta.
Eh, kaga tun yanzu ya rude, ya ce ya kiyaye ya kiyaye ka ɗauki mashi AA Funtuwa. A babu na faɗa kamar yadda faɗa, me gaske batun na faɗa a wancan lokaci, kana kan bakanka na zazzafin gaban nan koko an kasuko?
A to, ai mu da Jamus sai dai duka. Kai ko ai gaba da mu da Jamus ba ta yankewa. A gane, ai da mu da Jamus shikenan na. Gaban mu da su gidan dambe na, amma kuma dai da an hito babu wannan gaba. Amma da an shiga gidan dambe fa, to wallahi da mu da Jamus kan tana nan, gaban na nan.
Daga wancan lokacin ana ganin cewa Bahagon Ali Kansila ya rage zafi, ya yi sanyi. Me gaske batun? Me yasa kake ganin ake ma wannan yarin cewa ka rage zafi?
To, ka san mutane, su mutane da gani bai yiwuwa ka ce ka bi ta maganan mutum. Ko da yaushe ɗan kallo ya son ka zo kai ta dambe. To mu kuma kaga muna koma gida wata biyu mai zaman ne mu kama aiki mu ma kamar ma mun bar dambe. Sai kwana 2 sai mu dawo. Ko mu tafi mu can inda ba yuti inda ake haskawa, bale a hasko mu. To amma kaga in kana irin Katsina, Kano, Abuja, kana inda masu yuti yake ko Sokoto. To amma yawanci irin Ibadan, Lagos akwai mai yuti amma bai da ƙarfin da za a cewa irin naku haka. Ka gane, ko da yaushe kuna hira da 'yan dambe. Sai su ko kallon dambe
sai zaka baka yi, sai aka baka aikin.
Ka gane, kamar akan ba na aiki. Yawanci ina Ibadan, in koma Ibadan in zaman ni na.
Mu je batun yaƙin da kai tsaye zan iya cewa yanzu in akwai wanda za a ce Bahagon Ali Kansila gafa ta fi tsami, gurin ma sun fi so su ga an taka da shi, saboda kun san cewa an san kana bin shi bashi, an san cewa da ka biye kun san gurin maɗa shine ka tsami masa kitse a wato a wuta. Waye wani ɗan ne wannan?
Wanda za a cewa ina da gaba da shiya?
Eh.
To, kai wannan Huntuwa, ai dambe da gani ko? Duk wanda za a cewa wannan ɗan tashe ne.
Ina zuwa.
Duk wanda za a ce wannan ɗan tashe ne na ɓangaren kudu ko Jamus, burin ka kai kuma ka buge shi, saboda kyawun dambe ka bugi ɗan tashi wanda duniya ke yayi da shi. Shi kake burin ka buga. Amma in ka na cewa ka bugi ɗan dambe wanda ya kwana biyu, ai ba dambe kake so ba. Kawai kai dambe da wanda duniya take gani, saboda ko buge ka an kai a za a ga ƙoƙarin ka.
Kenan babu Ali Kansila, ko da a ce babu, ko da a ce shi ɗan dambe ya buge ka, akwai fashin kisa akan shi, idan dai har bai dashi ba ku mai da hankali ku cewa kun kama shi dambe ko da akwai?
Gaskiya ni to gaskiya rayuwa ta bata can wajen shi, saboda ma za a manta ma kisar da yayi ma. Mutane ma za su manta. Amma in dan tashi na ko da yaushe za a kama nuna ai wani ya buge wani. Amma kana yi dai kamar a kai ma karama dan ku goge ku dawo dilo da shi a karama abin da ya ma. Eh, abin da ke sa ɗaya ni in je ina so in kama wanda na san bai da tashi, to kila in ya buge ni ko ina zo ga wuri ba yan dambe. In kaga ba yan dambe dole suna kaga dole kamar a kai dambe ka samu na abinci, saboda
shi kaɗai ne zaɓi, bai da ba wani zaɓin da rage shi.
Shi ɗaya ne zaɓi.
Dan banka da yar mage nawa da nawa ake?
Gaskiya dambe na da yan mage 1-1 muke.
Wa ya fara buge wani?
Gaskiya shi ya fara buge ni.
Sai karama.
Muka dawo kuma na rama.
Me bambanta kisan da kamai da wanda ya maka?
Eh?
Me bambancin kisan da ya maka da wanda kamar shi?
A to ni bambancin kisa ta da wanda ya min, ai in ka lura dambe bugewar da ya min, ni na tashi da kaina ma. To shi ko sai da an ka ɗaukai.
Sai da aka taɓa shi.
Sai da aka ɗauke shi a damben mu da shi. Kaga ta wadda ne mai tahimu ne. A gani.
In aka ce kawo irin fitattu a baka, a ce kai ba mai gidan damba bane, a ce gidan damba zaka wuri ko kuma jarumai za a ce ka lissafo, an gayyace ka, a ce Bahagon Ali Kansila Zaɓo jaruman dambe guda 10 daga kowane ɓangare kake ganin cewa yaƙi za a je a yi da wasu ɓangare ko wata ƙasa za a je a fafata dambe. Ka ɗauko duka ɓangarorin guda uku, ba ni jaruman da kake ganin za ka iya cewa ka yarda cewa jarumai ne za su yi ma yaƙi daga kowane ɓangare.
To wannan gaskiya haka ne, ko ina akwai jarumai, kuma ko ina akwai yan dambe da Gurmaɗa da Kuda da Jamawa. Kaga a gehen Kudawa, kaga dai su suna da yan mage. Yanzu a kudu dai ba wanda suka ji da shi wanda ya wuce musu yan mage.
Suke ji da shi ko kuma kai kanka san cewa yayi yana yi?
A'a, ba ma ni ba, wanda dai su suke ji da shi su Kudawa. Yanzu ba wani ɗan dambe wanda suke ji da shi gaba ɗaya ɗinsu. Wallahi bisa ga yan mage, yan mage ɗaya na son kawowa.
Eh, to amma kai ka yarda cewa ɗan mage ya isa jarumta da za a yi alfahari da shi ko?
Ya kai ɗan dambe da za a yi jarumta da shi. Saboda duk ɗan dambe da ke dambe yau da gobe ya kai jarumi ko wane na. Amma in kai dambe sai kai kwanaki baka sake dambe ba, ai wannan ba jarumi ne ba. Ayi yau ayi gobe, ka gane? Ko da yaushe baka yaki. To shine ɗan dambe.
To na ji ka kira ɗan mage. Sai a tafi wani ɓangaren.
To kaga ko shi wannan Alasan a gehen Jamawa, shi ma yanzu ba wani ɗan damben da suke dibi da shi bisa ga wanda ya wuce musu Alasan.
Ya, in ka ce ana dibi, ina so in gani kai a matsayin ka, ina baka naka hukuncin ne, kai wani hukunci ka yanke?
Ni ma ai tunda ka ji nace suna dibi, to ni ma ina dibi.
Ka yarda da
Yawwa, eh, na yarda da shi ya. Saboda shi ma ɗan damben da ne wanda za a cewa wannan ɗan dambe ne. Ka gane, ya kai ɗan dambe. Saboda in dai ga ɗan dambe gaskiya Alasa yana dambe. Kuma kullum yana yi. To kaga dole wanda ke yi ɗan dambe yaba gwani ya zama dole ko ba gehen ka ba. In dai an ce ma ga gwani na, dole ka so gwani. Son gwani ya zama dole. To ka gani shi duk wanda ke dambe dole ka faɗe shi ka ce wannan yana yi. Ka yadda wani son kai da son zuciya da wai ga inda kake, a'a, ka faɗi gaskiya. Wannan duk yana yi, to ka faɗi tabbas wannan ɗan dambe ne.
To mu tafi gidanku. Amma ka san baka cikin lissafi. Dole ka je ka nemo wani wanda kake ganin cewa ko wakilci zaka tura shi ka ce je wannan wakilcin a yaƙi, ka san cewa zai yi abin da Bahagon Alkansila ƙarami zai yi.
To ka gane?
Eh.
Mu a 'yan damben mu muna da jarumai, amma ka gane wannan wanda zan ci zan faɗi.
Eh.
To shi tsohon butaliya ta kuma ya ta haya ta yaro.
Ta wai?
Sarki mai tuta uku. Garkuwa ba?
Eh.
Ai shi Garkuwa ɗan damben da wanda za a cewa shi bai shi yaƙi shi kai duka cewa Garkuwa kila kai ko bai da lahiya yana dambe. To shi kaga dole a yabe shi saboda Garkuwa mai dambe ne kuma yana dambe over. Kaga dole ka so shi kuma dole ka waɗe shi. Ko da yaushe Garkuwa.
Shi ma zai iya, yana zai share hawaye, zai share mutum hawaye.
Zai share muna hawaye, kuma shi yayi nashi zamani kuma ya zo zamanin mu kuma ya kama zamani har yanzu dai yana kan lokacin shi. Ka gane? To
Muna magana akan jarumta ne har yanzu, to mu je.
Har yanzu jarumi ne kuma dole a yabe shi, dole ka so shi.
Akwai tambaya ta ga masu kallo, idan yanzu kuke kasancewa da wannan tasha ta AA Funtuwa TV ko kuma Dambe Arena, kakka manta ba kai subscribing ko kuma following da liking da sharing duka wannan tasha ba. Kafin mu ci gaba, ayi following tasha nan ta Dambe Arena a Facebook, sannan AA Funtuwa TV a Facebook da shi ma da TikTok da kuma YouTube. Yanzu su waye waɗanda ake ganin su ana cika baki da su, ana cewa jarumai ne, amma a wajen Bahagon Alkansila su bai ɗauka sa a wannan jaruman? Su waye wanda kake ganin ana jin shi amma kai ila ya zama maka hanya? Waye?
Gaskiya ni dai wani ɗan damben da muke dambe da shi.
Idan na zazu ya mai da ku da yawa, akwai wanda zazu daga cikin ku ya mai da shi hanya.
To shi Zazu, ka gane?
Ya mai Eh.
Ai ba ma cikin mu ba.
Eh.
Zazu duk wanda ke dambe da kake dambe yake dambe da Bahago. Ka diba kuma ka gani. Wallahi ba Zazu yana da samun sa'a Bahago. Diya da haka son kawa Zazu cin kwaɗe ba ka samu. Kai ba ka yi mai haka nan, ka gane? Shi Allah ya mallaka mai dambe hauni. Ni da kake Bahago, duk wanda zaka zuwa in dai hagu ne ko Gurmaɗa ko Jamus. Duk wanda zai dambe da shi in dai Bahago ne. To ka diba ka gani gaskiya ko ka buge Zazu to Zazu ya buge ka, ko ka buge shi shi ma ya buge ka in dai Bahago ne.
Yanzu Bahagon Alkansila kai tsaye za a iya cewa ya kake ji idan ka shigo gidan mato ka ga zazu ya daure kuma ka san cewa kai fa hagu ne kuma abin da ka iya
Ka gane? Ni ina jin in ma ya dambe da shi saboda mi? Saboda abin da ya min nima in rama. Saboda ko da yaushe ina kwaɗaicin ma in dambe da Zazu. Ta yanzu a nan ka ce ma ba dan dambe da nake son ta ƙara haɗa mu da shi irin Zazu. Saboda ka dai sani ma ba dai sai abin.
A'a, ka tana mai kallo. Ya taɓa cewa a wata hira. Ya ce min kalmar da ya faɗa cewa kai in dai Bahago ne kawai ya hankuri. Ka ji wannan kalmar tashi? Ya ce in dai mutum Bahago ne ya hankuri mishi.
Gaskiya ni kan ba hankuriwa. Eh, mutuwa. Ai kila ko ni ko ya buge ni to kila sai an daɗe ana wahala.
Tabbas Zazu ya buge ni.
Kisa nawa ma?
Kisa biye mini.
A da yadda kace da alamun kai ma ka mata lissafi.
Saboda mun yi ragas da shi.
Yawwa.
Mun yi ragas da shi, na faɗi ya faɗi.
Na.
Kuma ya buge ni, kuma ya zo Abuja ya buge ni. To kisa biye mini.
Baka taɓa buge shi ba kai ba?
Ba taɓa buge ba in ba wannan ragas da muka yi ba. To ka gane, kuma duk damben da muke da Zazu, ƙarya yake cewa tashin farko ya buge ni. Dole sai an wahala. Kuma muna dambe da shi da yawa, ba ma wannan dambe ba. Sai dai tashi ba kisa, ko in ba wannan dai kisa biyu ɗin da yayin ba, sai dai mu ta dambe ba kisa.
Bahago, kai wannan batun sai na tuna cewa a jihar Sokoto mai gidan naka Bahagon Alkansila babba bai ji da daɗi ba a wajen Zazu. Kuma ga kai yana cikin zuciyarka. Wannan bai ƙara sari ma gwiwa kan cewa kai yaron nan kai ma ka fara mai da wuƙarka cikin kube ba?
A to kai ko wannan in ka baccewa mai gidana ba mai gidana ba na.
Eh to a yayin to shine babban.
To ka ce babba ai ba ta yawa.
To tunda kai ne shi babba kai ƙarami, kaga yana daga cikin.
To yana dai gaba garin, eh, a batta yana gaba gari ne. Eh, amma ba mai gidana, mai gidanmu dai a guda.
Eh, yawa.
To mai gidanmu guda.
To amma baka kana ganin cewa yaƙin da zai yi kaga yawa Zazu ya mai haka ba gaban ka bai faɗi ba?
Wallahi gaba na ko haɗa bai. Ai ka dibi dambe na da shi, shi Bahago. Ai akwai nuri inda zina ya wahala, to ni ina zo nan ban wahala.
Na'am.
Ka gane? Ai dambe ba wai za a ce wannan babba ne ba da wannan ƙarami. Za ga wancan shine babba fa. Yana da ƙarfi, yana da komai. Idan ya zo wani wuri ya wahala, kai ƙarami idan ka zo ba za ka wahala nan ba. Ka gane? To ni dambe na da Zazu, wallahi ni ko kaɗan ban kawo shi aka kawai sai dai faɗuwa in ta riga ta zo. Amma wallahi ko ya buge ni Zazu, wallahi sai mun daɗe muna wahala da shi. Ai akwai wani dambe da muka yi da shi Sokoto. Dila inda ka kalli damben nan, a nan mun wahala da shi ya. Kawai dai faɗuwa abu ta zo ba, amma dai kakkawa na kawa shi, na taɓa shi.
To wani ɗan da za a iya cewa Zazu ya fi kowa samun sa'a a kanka, ko kuma akwai wani ɗan damben da ya fi samun sa'a a kanka? Tunda na fahimci cewa wasan ba da ƙarfi, akwai duk ƙoƙarinka, akwai wanda Allah shi ya ɗora shi a kanka, kawai shi ne yake da sa'a a kanka. Waye akwai wani?
Gaskiya haka ne. Amma Zazu ne ka ciwa hi. Saboda me ka gane ban bugi Zazu ba. Kuma muna ta dambe da shi da yawa. Amma yawanci in ka buge ni ba rama ba, kila bakin wannan damben mu saki ba. Amma dai yawanci in ka buge ni to na buge ka, ko kuma na buge ka baka rama ba. To haka shi Zazu kuma ya buge ni ban rama ba, kuma muna dambe da shi. To haka dole in ce to ya samun sa'a kaina. To haka ni, amma in dai muna dambe da kai ka buge ni kuma kana bani dambe, to wallahi sai na rama kowane na.
Yanzu a hiran mu Zazu na daga cikin gaba gaba wanda kake so ka ta haɗa ku da shi.
Yawwa.
Ko kai ko shi.
Yawwa.
Sannan yar mage ka ce an riga an fanshi shi wannan in ta zo ne. Fa ne
To shi wannan da ni da shi kaga ɗaya da ɗaya muke. Kaga ina iya ƙara min, ina iya ƙara mai.
Kana hawa zara?
Gaskiya ni ba wai hawan zara ba. Ni wanda na san yarin jan da ƙarfi, in na dambe da shi zai iya min illa. Gaskiya ban dambe da shi.
Kana ba da lamuni?
Eh?
Kana ba da lamuni?
A kan me zan ba da lamuni kai kuma? Tunda dai ba mashayi nake ba, ina da hankali na. In je in tsaya waje ta kaurata. Ai ko duka na in kilan dai mun zo tare ka bugan to ka bugan. Amma bai yawa in tsaye ina kallon ka kan ka bugan.
Baka wada?
A ban wannan gaskiya ban yi.
Ana ganin ka taso akwai inda aljanin Bahagon Nasarawa kusan cikin sa'o'inka ne. Ya faɗa yake kawo tsakaninka da shi?
Shi wannan ai to ya buge ni, na mai kisa ɗaya. Ya yi min kisa biyu. To kuma shi ɗan dambe ne wanda baya tsayi.
Bai tsaya ba.
Bai taɓa tsayi ka bugai.
A'a. To kai kana tsayawa hanyar same ka?
To ka san ɗan dambe mai gudu. Jiya da ka tsaya yana iya zuwa ya swace ka ya buge ka. Ka gane? Shi dambe da shi kawai babu za a yi ne saboda dambe baka cewa wai baka dambe da mutum. Dambe baka cewa wai kawai na ban dambe da kai. A'a, ba ta yiwa.
Kawai dai.
A dai.
Eh, kawai dan ka ce
Ka batta guda yawa ko ka faɗi ko ya faɗi. Amma ɗan dambe mai gudu bai da daɗin dambe. Wallahi bai da daɗin dambe.
Ban so da ma hirar mu ta wuce minti 15, amma akwai sata ansa nake so ka bani da Allah.
To.
Ta yaya ake gane ɗan dambe na buƙatar agaji a dambe? Wanda ba mu ina buƙatar gata da Allah, ta yaya ake ganewa? Saboda dan akwai abin da ake, akwai wani abu da kuke a yan dambe masu kallo, ina wannan tambayar ne saboda ɗan dambe za a raba, kaga kai kake waje ka tabbata yana shan wahala, ka tabbatar ni ma ki ya kusa suma, amma kuma an raba kuma yana kai duka, ina ƙara kai duka. Me ke kawo wannan abin ne tukun? A raba ɗin gaya ana ganin mutum yana buƙatar taimako.
To ka san kowa da nashi tunani.
Yawwa ai.
Kuma kowa da nashi lissafi. Ni dai tunani na wanda ya bani. Idan ɗan dambe na son agaji.
Yawwa.
To za ka ga wani yana gudu, yana haita layi.
Ko yana kai ga yagwai.
Wajen igiya, Gindin igiya.
Yawa. Da an biyo shi sai hita. A fi a jawo. Kuma ana saka kuma sai ƙari ya ƙara koma. To gaskiya wannan yana son Yawa, ka gane?
Yana buƙatar agaji.
Amma in dai mutum bai san agaji kan, in dai kuma mai zuciya ne kaddi bidan shi, wala bai gudu.
To amma na ce ana duk da irin wannan mutum yana wannan abin, amma za a raba kuma sai ga yana ƙarfin kai an raba an bashi agajin.
Eh, wannan ƙarfin hali ɗaya na, ka gane, sai dai nuna ma duniya. Amma in kan binciken zuciya dai yi ma ganin kai ne sai ka araba.
Yanzu babu alkasala kamar in sallama da kai. Wani sako kake da shi ga 'yan kallo wanda kake ganin cewa lallai babu alkansala yana buƙatar ya gawa duniya wannan saƙon? Kila masoya ne, kila ma 'yan adawa ne dai ɓangaren, eh, dole, amma yana so ya ji musu wannan saƙon, ba na saƙon gaya musu. Ga faɗa a nan suna jinka.
To ni saƙo na gudana. Ba wanda wani saƙo wanda ya rage.
To kalli cikin, kalli idan su, tsakiyar idan su yawa suna kallon tsakiyar idan.
Ni saƙo na gudana, ba wani saƙo gare ni ba ga 'yan kallo. Iyaka saƙo na ga 'yan kallo masoyana. To da ma maƙiyana. Dan ka san
Ai ba mu ba 'yan adawa ne su wannan, suna son suna in baka ba su yawa.
To yawa, da 'yan adawa.
'yan adawa ne Suna son ka.
Yawa, da 'yan adawa.
Yawa, ba
masu adawa, saboda ka san komai in ba adawa ba ya ci gaba.
Sannan kuma in ka buge mai nashi dole da ma ya ji wa daɗi.
Yawa, to kaga ma gidan dambe ma yanzu.
In ba adawa ba daɗi ai.
Wallahi ni in dai na shigo maka gidan dambe, huntuwa. Na rantse da Allah ma ina san ba adawa gidan dambe nan ma ban jin daɗi, ban ma iya zama. Na yi son gidan dambe wanda ya zan in na buge naka kana jin haushi ka zo kai mai wani abu. To ni ma na san dole sai na ya ji haushi ya taho ya min abu. Kaga dole mu 'yan dambe, ba ma ni ba, kai duk ɗan dambe ya yi son gida mai adawa kuma ya yi son adawa. Adawa tana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa ga dambe. Saboda me? Saboda muna samun alheri idan ana adawa. Amma in ba adawa, kaga ni da na buge ka baka samu ba, ban samu ba, kuma kai ma baka samu ba.
kai ma baka
Amma wani ma za ka ga dambe ba ma bugewa aka yi ba, ba ma kisa aka yi ba. Mu zo kawai mu wahala da kaiya. Ka ga wanda sun kama kowa nasu nashi.
Suna da suwa.
Ni ma nau sun kama kowa. Za ka ga mun nau masoya sun hito suna mai alheri, shi ma nashi sun hito suna mai alheri. Kaga za mu gama dambe muna jin daɗi da ni da shi. Za mu iya zuwa ma ka ga mu tare. Saboda mi? Saboda wannan adawa ta samu na mun samu alheri gare su. To amma in dai ba adawa tsakani da Allah ga dambe ba a samu komai.
To a A taƙaice dai masu kallo shine cewa ku ci gaba da adawa.
Dambe sai da adawa. Eh, ai Yawa, ta dambe, amma bakin gidan dambe.
amma ta dambe fa iya ta dambe. Ta dambe. Yawa, ba an zama abu.
Da Allah da an hita Ko an zama ɗaya.
An zama abu.
Mun zama ɗaya tun duk musulmai muke. Dan musulmi dan uwan musulmi ne.
Kuma dama su ma haka kuke da an fito yan abokan abokan dambe ma da an dawo an zama ɗaya.
Yawwa. Yawwa, kaga babu ba wanda muke dan dambe junan mu, ba wanda muke adawa da shi wai mun riƙe adawa ba mu gaisa ko muna wada da wani, a'a. Duk adawan mu da yan dambe wallahi cikin gidan dambe na. Da mu hito za ka ga mu tare da su. Yau ko faɗa ake yi da wani Jamus ko Bakudi, idan na su wallahi shi zan shiga mu saboda me? Abokina ne. A gane? Kuma muna tare da shi ya.
Abokin harka.
Iyaka neman sana'a, neman abincin mu ne zama sai da adawa. Sai da kuwa kowace mutane.
To masu kallon mu, da fatan wani ɗan kasance da Bahagon Alkansila ƙaramin, kuma ka abanta da yin subscribe ta AA Funtua TV da following Dambe Arena a Facebook, Dambe Arena a Facebook. Akwai hirarraki, akwai wasannin da muke fafatawa na kawo muku. Na baku lafiya, bisalam.